Ramlat 'yar TikTok ta haɗu da Murja a kurkuku. Wani bawan Allah ya yi kaca-kaca da Adam A. Zango. Ita ma dai wannan baiwar Allahn 'yar TikTok mai suna Ramlat Princess, wadda take tallata cewa ita 'yar maɗigo ce, wato harkar neman mata. Ita ma alƙali ya sa an ta sakeyarta zuwa gidan gyaran hali, inda ta haɗe da Murja a gidan gyaran halin. A daren Juma'a da ya gabata ne dai, mai shari'a Sani Tanimu Hausawa na kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Sharaɗa a jihar Kano ya bayar da umarni a je a kulle Ramlat Princess a gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku, bayan hukumar Hisba ta gurfanar da ita a gabansa. Ita dai wannan baiwar Allah Ramlat Princess ba komai ne janyo mata wannan ɗauri a gidan gyaran hali ba, sai wani bidiyo da ta saka a kwanakin baya wanda take tallatawa ƙuru-ƙuru cewa ita 'yar maɗigo ce, wato mai harkar neman mata. Har ma a cikin bidiyon take cewa duk namijin da zai aure ta to ya tabbatar da cewa ita ma za ta auro ta matar. Wannan dai ya tabbatar da cewa ko da ta yi aure ba za ta daina harkar maɗigo ba, in ji ta. To waɗannan munanan kalamai dai na Ramlat Princess su ne ba daɗi ba rage suka janyo mata wannan matsala, wato tana yin amfani da kafar sadarwa wajen yaɗa baɗala da iskanci, wanda yin hakan kuma ya saba da sashi na 341 da 275 da kuma 227 na kundin Penal Code. Ita dai Ramlat Princess bata wahalar da kotu ba a yayin wannan shari'a, wato nan da nan ta amsa laifinta, ta kuma roƙi kotun kan cewa a taimaka a mata sassauci akan laifin da ta aikata. To amma kasancewar zaman kotun an yi sa ne a ƙwararren lokaci, hakan ya sa alƙalin ya ɗage shari'ar zuwa ranar 19 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu domin ya yanke hukunci. Wanda daga nan ne alƙalin kotun Sani Tanimu Hausawa ya sa aka yi awon gaba da Ramlat Princess zuwa gidan gyaran hali, inda za ta zauna a kulle a gidan gyaran halin har zuwa ranar da za a koma kotun domin a yanke hukunci. Wato dai a halin yanzu Ramlat Princess da Murja sun haɗe a gidan gyaran hali, kuma dukkansu a kan laifin wallafe-wallafen bidiyoyin baɗala akan shafukansu na sadarwa, musamman ma shafukansu na TikTok. To sanin kowa ne dai cewa tun kafin hukumar Hisba ta kama Murja, ta fitar da sunayen wasu mutane da take neman su ruwa a jallo, wanda har da Murjan a ciki da Idris Mai Shirya da G-Fresh da Sadiya Haruna da Ummi Shakira da kuma Hassan Makeup. To amma yanzu wannan yunkuri da Hisba ta yi na kama Murja da ita da Ramlat da kuma tura su gidan gyaran hali, ya sa 'yan TikTok ɗin sun firgita sun kuma shiga hayyacinsu. Ga ma bayanin ɗaya daga cikin waɗanda Hisban take nema, wato Ummi Shakira.
Assalamu alaikum, kamar yadda dai jama'a, kamar yadda dai kowa ya sani, sunana Ummi Abubakar, wanda kowa ya fi sani na da Ummi Shakira. To na ga sanarwar da Hisba ce ta ce duk wanda ya san ana neman sa ya zo ya bada haƙuri. To ni dai dan Allah dan Annabi ina roƙon wannan hukuma ta Hisba mai albarka da Daurawa da ma Abba Kabir Yusuf da duk wanda muka saɓawa. Muna roƙon gafara a gare shi, insha Allah duk abin da ba a so mu yi a faffaɗa mana adadin abubuwan da ba a so a ga muna yi, insha Allah ba za mu ƙara ba. Ni dai na tuba, na daina, insha Allah bijahi al-Mustafa ba za a ƙara gani na da abu makamancin wanda ya danganci irin.
To wannan kenan. A wani labarin kuma wani bawan Allah ya fito cikin tsananin fushi ya yi kace-kace da Adam A. Zango akan wata rigima da ta kunno kai da ta shafi Aminu J Town. Hakika wannan bawan Allah ya faɗi munanan kalamai sosai marasa daɗi akan Adam A. Zango.
Wallahi Adamu kawon kunya. A ɗaukakan da kai shekara da shekaru duniya ta sanka, ka gaya mun abu guda ɗaya da kai wanda ka taimaki al'umman arewa a matsayinka na celebrity. Ka gaya mun wani abu da kai wanda zaka kafa hujja da shi a matsayinka na sananne wanda Allah ya ara maka dama shekara da shekaru.
To amma ko menene ya zafi haka? Ku biyo mu za ku ji cikakken bayanin a cikin wannan labarin. Idan za ku tunawa a lokacin da 'yan wasan ƙwallon Najeriya za su buga wasansu na ƙarshe a ƙasar Cote d'Ivoire, wato a gasar kofin zakarin nahiyar Afirka da aka buga, wadda har ƙasar Cote d'Ivoire ta cinye Najeriya ci 2-1 ta ɗauki kofin. Aminu J Town ya yi wani bidiyo kafin a buga wannan wasa na Najeriya da Cote d'Ivoire, inda har ya addu'ar cewa Allah ya sa a cinye Najeriya a wasan. To.
To a lokacin dai Aminu J Town ya fusata sosai a yanayin maganarsa, wanda tun lokacin mun kawo muku labarin akan wannan tashar, labarin ma yana nan a kusa-kusa. J Town lokacin yake cewa 'yan ƙwallon Najeriya suna samun maƙudan kuɗaɗe a banza a hofi, amma ga sojoji da suke kare ƙasa suna kwana a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, ba sanyi ba damuna ba zafi, ko da yaushe suna cikin daji domin ƙasarsu. A ƙarshe kuma dududu albashinsu baya wuce naira 50,000 a wata. J-Town ya ce ana yin wani irin mulki ne a Najeriya mara kan gado, mara kuma tsari, waɗanda ya fi kamata su ji daɗi su ne suka fi kowa shan wahala a ƙasar, yayin da su kuma wasu suke kwashe kuɗin ƙasar salin alin ba tare da suna tsinana wa ƙasar komai ba. To bayan wannan bayanin na J-Town ya fita ne sai yaron Adam A. Zango wato Horo ɗan Mama ya fito ya diran mikiya akan Aminu J Town, inda Horo ɗan Mama yake cewa Aminu J Town yana wa 'yan ƙwallon Najeriya hassada saboda suna samun kuɗi. Har ma Horo ɗan Mama yake aika wa Aminu J Town saƙo akan cewa mecece sana'arsa idan ba ya wallafa hotunan marasa lafiya a haɗa masa kuɗi ba, idan an haɗa masa kuɗin kuma sai ɗauki kaɗan ya kai wa marasa lafiyan waɗanda a dalilin su aka haɗa kuɗin, ragowar kuɗin da aka haɗa kuma sai ya sha sha'anin gabansa. Inda Horo ɗan Mama ya ce tun da yake bai taɓa ganin Aminu J Town ya wallafa wata sana'a da yake yi ba in ba wallafe-wallafen hotuna da bidiyoyi na marasa lafiya ba.
Abubuwan da kake yi na ka kawo talla a taimaki wani, a yi wa wani kaza, a yi wa wani kaza, idan an haɗa ma kuɗin ai ba duka, na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, idan duka kake kai kuɗin nan kada Allah ya tashe ni daga nan lafiya. Kai ma kana yi ne domin ka ci abinci ta wannan ɓangaren, kana fakewa da wannan kana cin abinci. An taɓa sa ma ido? Wannan suke tare da kai dai ka ɗan musu fi kana ɗan bin, saboda misali su ma 'yan yunwa ne wanda zuciyarsu a mace ba za su iya fitowa su yi ma magana ba. Kai tun da kake yau a social media, dan Allah ka yi haƙuri fa, ba ni ba zancen ruwan cin mutunci ba ne. Ka taɓa yin yau ka ɗauko a kai poster shirin ka ce ga sana'ata ina sai da kaza ko ina yin kaza, to ta ina kake samun kuɗi? Ta ina kake hawa mota? To ta nan ka fake kana yi.
To bayan Horo ɗan Mama ya gama zazzaga wannan zazzagar tashi ne akan Aminu J Town, sai mai gidan Horo ɗan Maman wato Adam A. Zango ya ɗauki maganar Horo ɗan Maman ya yaɗa ta akan shafinsa, wanda hakan ya tabbatar da cewa Adam A. Zango yana tare da Horo 100% akan maganar da ya yi. To yanzu dai wani bawan Allah ya fito a fusace ya haɗa Horo ɗan Maman da shi da mai gidan nasa wato Adam A. Zango, ya musu kaca-kaca, ya musu wankin babban bargo, inda yake cewa Horo ɗan Mama ya je ya ci gaba da sai da gurgurinsa, ba kuma ya san harka da 'yan daudu. Sannan bayan ya gama da Horo ɗan Mama sai ya dawo kan Adam A. Zango ya aika masa zazzafan saƙo.
Wato da naga kana tallan gugguru, kana tallan wasu abubuwa, na ɗauka kai mai wayo ne. Na ɗauka kai mai wayo ne, na ɗauka kana da ilimin rayuwa, ashe dabba ne kai da gigi. To ba da kai zan yi ba saboda ni bana faɗa da 'yan daudu. Ubangidanka da yake sa ka rashin kunya wa mutane da shi zan yi. Wallahi Adamu ka ban kunya. A ɗaukakan da kai shekara da shekaru duniya ta sanka, ka gaya mun abu guda ɗaya da kai wanda ka taimaki al'umman arewa a matsayinka na celebrity. Ka gaya mun wani abu da kai wanda zaka kafa hujja da shi a matsayinka na sananne wanda Allah ya ara maka dama shekara da shekaru. Ka gagara komai, ka gagara taimakon al'umma da komai, ɗaukakan ka na banza da wofi, har ka gama ɗaukakan ka faɗo, ba abin da ka tsina, ba abin da ka tsina wa arewa, ba abin da ka amfane mu da shi. Bawan Allah ya zo, Allah ya mai ɗaukaka, yana taimakon al'umma, yana taimakon gajiyayyu da marasa galihu. Ka zo kana maganan hassada, magana na baƙin ciki. Duk wanda ya ji maganan ka ya san baƙin ciki kake yi. Duk wanda ya ji kai yanzu ba abun kunya bane ma Adamu, ba abun kunya bane Adamu. Kai yanzu aga kana faɗa da bawan Allah irin Aminu. Idan ka dubi rayuwarka, ka dubi rayuwar shi, ya kamata ka yi wa kanka karatun ta nutsu ne, ka koma ka je ka kwaikwayi rayuwar da yake. Haka ake son rayuwar masu ɗaukaka, ba rayuwar biye-biyen mata da condemning abubuwan alkhairai da mutane ba. Wannan karo na farko ne ina baka shawari ne, ina ma gargaɗi. Ka fita a hanyar Aminu J Town, ka koma ka yi rayuwarka, ka ci gaba da rayuwar nanayenka har Allah ya yi lokaci ya yi ka wuce. Don yanzu ma ka hau gangara.
Shawari nake baka, idan kuma ka ƙi, to zan ce ma mai laya yake yayi mai zamani. Idan na zo a karo na biyu, zan kawo hujjoji da abubuwa da yawa da yake gwada kai rayuwar ɓata tarbiyya kake yi. Yawwa, wannan warning nake ma for the first time. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kai kuma ɗan daudu, ka koma ka je cigaba da tallan guggurin ka, yafi ma alheri. In kuma ka ƙi, to za mu barka da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za su koya maka hankali.